Miskini ko kaɗan baya ɗaukar kuturu ko gurgu ko makaho ko kaɗan. Ba inda wannan ma'anar take yiwa a musulunci, sai dai in ya zama yana fama da kuturta sannan kuma yana fama da rashi, to za a bashi zakka ne saboda rashin, ba saboda kuturtar ba. Ku kiyaye. Idan ya zama yana fama da makanta ko gurguntaka sannan kuma yana fama da rashi, to za a bashi sadaka ne ko zakka saboda rashin. Saboda mutane suna ɗiban kuɗi suna baiwa kutare, suna baiwa makafi, suna baiwa guragu da nufin cewa su talakawa ne, amma wani ba talaka ba ne, mutuwar zuciya ce da kuma cewa ya mai da wannan ta zame mishi sana'a. Ina ma'anar wannan? Idan ka tafi Legas ko ka tafi Makka, a filin Arafa ko Muzdalifa ko Mina, za ka ga wasu mutane suna bara saboda guragu ne. Amma waɗannan mutanen sun mai da wannan bara ta zame musu sana'a ne, domin tara kuɗi suke suna aikowa gida ana sai musu gidaje, ana zuba 'yan haya. Tara kuɗin suke suna aikowa ana sai musu babura, ana musu haya, suna da account wanda ake tara musu kuɗin. To sharrin shi ne har su mutu ba za su ci daga cikin waɗannan kuɗin ba. Shine don har su mutu za su ci gaba da bara ne. Duk lokacin da ya cancanta ya sa riga, ba zai je ya ɗibo waɗannan kuɗi daga account da sai yadi ya sa riga ba, ba zai sa ɗan shi a makaranta ba. An taɓa zai ce shi gurgu ne, shi kuturu ne, amma aka duba cikin account ɗin shi kuma fa yana fama da miliyoyin kuɗi. Lokacin da Janar Buhari ya karɓi mulkin Najeriya, kun san ya canza kuɗin Najeriya instantly, lokaci guda kwatsam sai canza kuɗin. Ya yi haka ne aka ce daga cikin hikimomin shi don me? Saboda 'yan siyasa da suka saci wasu kuɗi suka je suka aje su a naira. Don haka ka fito ka canza kuɗinka, in ba haka ba sun zama takarda. A lokacin za a gane ina ka samu miliyan kaza, aikin me kake. Ko kun fahimta? Wallahi wani mutum ne jama'a, ya fi shekara 5 yana wucewa ƙofar gidanmu. Mahaifinmu yana kawo riga yana bashi, yana jin tausayin shi, yana kawo abinci. Wani lokacin har a kira shi zaure ya zauna ya ci abinci. Wannan lokaci sai zo yana rawar jiki ya samu mahaifinmu ya ce, don Allah mai gida ka taimake ni, wallahi ina da kuɗi ne miliyan 5, zan je canza su. Ina son ka san miliyan 5 1980s ne fa, ba yanzu ba, lokacin Buhari. Miliyan 5 na rasa yadda zan yi. An ce in na je ni kaɗai za a kama ni a ce ina na same su. To shi nake so in kawo maka koda miliyan 2. Ya ce miliyan 2? Ya ce ni ma ban taɓa ganin miliyan 2 ba. To ka gani? Amma wallahi jama'a kullum zai wuce ƙofar gidanmu da ƴar shara tsohuwa fitik, yana hayin ojo ne, tsohuwa fitik da takalmi na silifa na wanka, duk duniyar ta cinye. Amma ka je yana da miliyan 5. Kuma me yake tafiya? Bara yake tafiya kasuwar Sabon Gari lokacin. To yanzu ka ga irin waɗannan misali mutane za gan shi ya ɗan kala hannu yana tafiya haka kamar maciji, to sarar ka zai. Ina fata an gane. To wallahi haka jama'a suke, suna nan a Makka za gan su. Akwai wani ɗan ƙasar Yaman, kullum baladiya, wato yan Ministry of Interior, yan Ministry of Interior, yan abin nan harkokin ƙasashen waje, custom da immigration, za zo su kama shi. Da sun kama shi ko dama yana tafa makale da kuɗin shi ne, sai su koma da shi Yaman. Bayan kwana 7 sai sake dawowa. Sai suka ɗauko ta hikima. Wanda ya san Makka lokaci ya san shi, ɗan shi ɗan kyau-kyau da shi haka irin mutanen Yaman na daji. Wata ran da suka kama sai suka duba jakar, sai suka ga tarin kuɗi, daloli da riyal. To su ma da yake ƙwallayen 'yan duniya ne, sai suka ce to sun daina koma da shi garin su. Duk sanda suka, wato kullum yana tafa cikin shiri ne da jakar shi da kuɗin shi, za a kama shi shikenan sai gaba. Ko kun fahimta? Baya aje kuɗin a gida. To shikenan da suka kama shi suka ga waɗannan kuɗin, sai suka ce ba za a mai da shi gida bana. Suka kokkoɗe shi, sai suka ƙwace kuɗin, sai suka kore shi.
Ko kun fahimta jama'a? Suka ce ba sa sake komawa da shi, ya gama bara kaf ya tara, in suka kama sai su karɓa jakar sai su sake shi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, kun dai ji wannan.